Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani.
Ina wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokko tokkoya.
Masha Allah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan rana mai albarka ta Juma'a, 2 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 10, miladiya ta 2025, a wannan masallaci na gidan Akawunta wanda aka fi sani da masallacin Akawunta. Munasabar da ta tara mu shine taya farin ciki da murna akan ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ɗaliba ce a wannan makaranta mai albarka ɓangaren matan aure. To za ta aurar da yarinya, ta ga ya dace a gabatar da walima da tunatarwa. Wannan abun farin ciki ne, abun alfahari ne, duba da cewa zamani abubuwa sun caccanja. Za ga idan irin wannan bukukuwa suka taso, mata ɗimaucewa suke, masu zuwa makarantar da wanda ba sa zuwa makarantar, duk za ka ga duk abubuwan sai ga ka rasa ma wacce take zuwa islamiyya da wacce ba ta zuwa islamiyya, duk sai a jefar da ilimin a gefe, a naɗe shi, in aka gama kuma sai a ɗauke shi a mayar. To haka mata suke. To wannan abun alfahari ne, gashi ɗaya daga cikin wannan tasirin malamai ne da karantarwa da zuwa makaranta ta sa ba a ce za a irin DJ ɗin nan da kiɗe-kiɗe ba da ranar waye da ake, sai aka ce a yi walima wanda ya zo a addini a sunnanci. Wannan muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma insha Allah alama ce ta cewa Allah zai sa albarka a cikin auren. Domin wannan da abin da aka yi shi akan tsarin musulunci, akan tsarin da addini ya zo da shi, to ana sa rai insha Allah Allah zai sa albarka a ciki. Abu biyu zan tattauna a takaici, duba da lokaci ya riga ya ja, ba a fara da wuri ba. Zan ɗan takaita abubuwan. Na farko, abin da nake so in tattauna a kansa shine tsarin yanda musulunci ya gindaya ko ya karantar yanda ya kamata a nemi aure a musulunci. Abu na biyu kuma zan zo in ɗan yi magana akan zamantakewa auren a takaici, wanda ba lokaci dole sai dai a takaita abubuwa. Abu na farko, tsarin musulunci wajen neman aure, wanda wannan auren dama kaɗan ya rage da gobe an ɗaura, to amma tunatarwa za ta yi amfani saboda wanda za su zo a nan gaba, wanda suke so za su yi auren da kuma wanda suke niyyar yin auren, to wannan tunatarwa za ta amfanar da su, su bi tsarin da musulunci ya karantar, a bi tsarin da musulunci ya tsara, to sai ga auratayyanmu tana samun albarka da zaman lafiya da kuma ɗorewa. Sai Allah ya saukar da albarka da iyalai da 'ya'ya masu albarka masu abin da sauransu. Na farko, tsarin neman aure, shi namiji Idan ya ga yarinya yana son ta, yana so ya ƙulla alaƙa ta auratayya da ita, to musulunci ya ba da tsari akan cewa kafin ma ya tunkari ita wannan yarinyar, ya kamata ya taka ƙafa da ƙafa shi da kansa, shi kaɗai, ya je ya samu mahaifin wannan yarinyar ko wani waliyinta ko wani wakilin mahaifinta. Zai iya samun sai ce gashi gashi yana so a bashi izini domin ya fara zuwa wajen yarinya a matsayin matar da zai aura. Ko ya je shi kaɗai, ko abokinsa su je shi da abokinsa, ko kuma a'a ya wakilta wani abokinsa, ko ya wakilta wani ƙanin mahaifinsa ko yayan mahaifinsa. Ya danganta da al'adar da kuke yi, musulunci bai hana ba. A wasu al'adun idan mutum ya je da kansa za a kamar ya rashin kunya. Wani al'ada ce, kowanne gari da irin al'adarsu, matuƙar dai al'adar ba ta saba addinin musulunci ba. Wanda shine mataki na farko da za a bi. A hadisin a Mugira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu yake cewa yana neman aure, ya nemi auren wata mata, sai manzo Allah yake cewa shin ka ganta, ka yi duba zuwa gare ta? Ya ce a'a. To sai ce koma ka je ka kalle ta, wannan shi zai dawwamar da zaman aurenku da ɗorewarsa. To wannan abin da nake so ko kuma abin da ake so a gaya wa mutane a nan shine musulunci ya sauke auren dole, a tilastawa namiji ko a tilastawa mace, kamar yadda da ake yi kafin ilimi ya yawaita. Sai a ce to ka tafi kwadago wani gari, ka tafi neman kuɗi, ko ka tafi wani aiki, kana dawa sai a ce ga matarka can a ɗakinka. Kaga duk wannan ba tsari ne musulunci ba, alkunya ce ta mutanenmu Hausawa da kuma biyayya ta iyayenmu na da, kuma sai su zauna lafiya, ba za ka taɓa jin wani abu ya faru saboda mai biyayya. To amma zamani ya canja. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin wannan. Wata yarinya iyayenta suka aurar da ita ga wani wanda ba ta so. To sai ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ga abin da iyayenta suka yi, sun aurar da ita ga wani bawan Allah wanda shi ba a nemi shawarar ta ba, ba ta son shi. To sai manzon Allah yake cewa shin me yasa za ku yi haka? Aka kirawo iyayen, ba ku da haƙƙi, ba ku da dama da za ku aurar da ita ba tare da izininta ba. Sai ta ce amma ita za ta yi haƙuri yanzu ta zauna akan auren da iyayenta suka yi, ma'ana auren da iyayenta suka yi mata, ta yi ne don me wanda za su zo a nan gaba. To wanda sai yake nuna cewa ana son a samu yarjejeniya tsakanin miji da mata, suna son juna. To an ba shi izini na farko, sannan kuma ya kalle ta domin abin da zai zaunar da su, zai ɗorar da zamansu na auratayya ɗin. Sannan abu na biyu, sai a samu abin da yake lokacin da za a sa. Shi ma al'ada ce ta mutane, wasu ana zuwa tambaya a take nan ake ɗaura aure, da tambaya aure da sadaki za a zo a take nan za a ɗaura aure. Shi ma al'ada ce. Ba laifi idan kun yi al'ada ku an zo tambaya aure a ce to nan da wata ɗaya ko sati biyu ko shekara ɗaya ko kaza, shi ma ya yi. Ko a ce a'a za a ɗaura auren daga baya ta tari, di ya yi, manzo Allah ya yi wannan sallallahu alaihi wasallam. Na wannan Nana Aisha radiyallahu anha, manzo Allah ya aure ta tana yar shekara 6, bata tare ba sai a Madina tana yar shekara 9. Kun ga an ɗaura auren amma sai daga baya aka yi tariya, wanda shi ma yayi al'ada ce. Sannan kuma akan iya ɗaura aure a sa lokaci a ce za a ɗaura aure ranar amarya za ta tare, duk wani al'ada ce ta mutane. Yana da kyau a kula da wannan. Duk wasu al'adu da mutane suke wanda ya saba musulunci a daina shi. Idan an je an tambaya to a tsaye da rana a yi aure, ba ɓata lokaci, ka a yi dogon nema a ce shekara 10, shekara 11, shekara 5, wannan duk ɓata kai lokaci ne. Yana da kyau da zarar an yi magana kawai ba ɓata lokaci, kan mutum ya fara neman aure bai shirya ba, kan mace ta fara zama da ko ta fara hira da wani ba tare da aure za su ba, wannan illa ce a musulunci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma a ce an sa rana mai tsawo, shi ma wannan baya cikin tsarin musulunci. Yana da kyau wata 2, wata 3 a yi aure, a kintsa tukunna, a shirya kafin a kai ga an sa rana. Wannan yana da kyau a gane wannan, shine a taƙaice. Sannan abu na biyu, duba da lokaci kuma malamai suna jira.
Shine a ɓangaren zamantakewar aure ana samun matsaloli, ana samun rigingimu, ana samun rashin zaman lafiya. Kamar yadda Hausawa suke cewa tun ran gini tun ran zane, ko? To asali an bar tsarin musulunci ne, to shi yasa sai ga abubuwan a damalmale a kwaɓe ko yaushe zamantakewa yau da kullum ta auratayya. Na farko malamai sun kasa abu guda biyu, akwai haƙƙun maliya, sannan kuma akwai haƙƙun nafsiya a auratayya. Akwai haƙƙi na dukiya da miji ya kamata ya sauke wa matarsa, sannan kuma akwai haƙƙin nafsiya, haƙƙi na ma'ana na karan kan ita wannan matar, miji da matar. Mu ɗauki na farko, haƙƙul maliya, shine idan za a yi aure wajibi ne a samu almaharu, sadaki. Allah ya ce wa atun nisa a sadaqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakinsu ko kyautarsu ta wajibi, shine mai sadaki. Sadaki kuma yana kasancewa da duk abin da aka yarda da shi, ko kuɗi ne a ɗauka a bayar, sannan kuma gida ne za a iya sadaki da shi, mota ce za a iya sadaki da ita, duk wani abu dai da aka yarda da shi zai zamtowa sadaki. Laisa li aqalli sadaki wala li aksarihi haddun. Ga abin da yake ƙarancin sadaki ko yawancin sadaki ba shi da iyaka. Ko menene, in dai miji da matar sun yarda a matsayin wannan sadaki ne zan aure ki ko za ta aure ni, wannan yayi. Ba bayani, ba za mu ba da misalai ba, ma'ana ba lokaci, ba za mu ba da misalai akan wannan ba, lokaci ya riga ya ƙure. To a samu as-sadaq. Sannan a cikin suratul Nisa Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Muhallin shahid, wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suka ciyar, da aka ce maza qawwamin ne, masu tsayawa ne, masu lura ne da mata, shugabannin mata ne, da abin da Allah ya fifita sashi akan sashi da shi, da kuma abin da suka ciyar na daga dukiyarsu, ciyarwa ta sadaki, sai an ba da sadaki za a ɗaura aure a matsayin mataka. Sannan kuma ciyarwa ta yau da kullum ita ma wa bima anfaqu min amwalihim yana shiga wannan. Saboda haka sadaki na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu shine as-sukuna. As-sukuna, a bata mahalli wanda za ta zauna ita wannan matar, yana daga cikin haƙƙin maliya ɗin, haƙƙi na dukiya, a bata mahallin da za ta zauna, sannan kuma a ciyar da ita, a bata sadaki da sauransu. Duk wannan yana daga cikin haƙƙin maliya. Sannan ɓangare na biyu, abin da ya shafi haƙƙin nafsiya, shine ita mace za ta yi wa mijinta biyayya, ta yi masa biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba. Kamar yadda ake faɗa, aljanna tana ƙarƙashin tafin kafar mijinta ko? Domin hadisai da ayoyi sun tabbatar da cewa mace bayan ta bi iyayenta ta, sannan iyayenta babanta da babata, to mataki na biyu shine ta bi mijinta. Inda tana so ta shiga ta gama da duniya lafiya, ta ma'ana ta haɗa Allah lafiya, dole ta yi masa biyayya. Manzo Allah ya ce law kuntu amuran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da na kasance zan umarci wani yayi wa wani sujada, to da mace zan umarta ta yi wa mijinta sujada, saboda izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin da yake nasa a kanta. Saboda haka wannan biyayya ne cikin duk abin da miji ya umarci mace, dole ta yi masa biyayya abin da za ta iya, sannan kuma abin da ba saɓan Allah ba ne, ba saɓa annabi ba ne, za ta bi shi. Sannan kuma abu na biyu, ta kula da abin da yake sirrin mijinta. In aka ce sirrin mijinta shine a karan kanta ta kare mutuncinta, kada ta keta alfarmar wannan mijin ta hanyar mai kawo wani cikin gidan. Hatta aka ce wani in zai shigo cikin gidan mijin, kowaye, in mijin bai yarda da shi ba, bai halatta ba. In dai miji ya ce wani baya so ya shigo gidana, ko da ɗan uwanki ne, wannan bai halatta ki shigar da shi ba, wanda miji baya so. Ina ga kuma a ce an shigar da wani ta hanyar da bai kamata ba. Sannan ki kiyaye sirrinsa, sirrin abin da yake in yana nan da kuma lokacin da baya nan. Mata da yawa wasu ba su da sirri, kuma yana daga cikin quality na mace a ce tana da sirri. Idan kun duba tarihin Annabi Ibrahim da Ismail, wannan ya tabbatar da haka. Ana iya zama da mace saboda sirrinta, ana iya rabuwa da mace saboda rashin sirrinta. Bai kamata ki dinga ɗaukar sirrin mijinki kina kaiwa wajen mata kuna tattaunawa.
Ko ki kai wajen iyayenki, duk ba daidai ba ne. Ko da iyayenki bai halatta ba ki ce mijina yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, musamman na laifi. Wannan laifin yana ta taruwa, ko kuma kun yi rigima yau, gobe kun shirya, amma abin su yana zuciyarsu, ba su manta da shi ba. Ma'ana ya yi na farko, ya sake yin na biyu, ya sake yin na uku, yana ta taruwa, ƙarshe sai su tsane shi. To ba a wannan, miji ko mace, namiji ko mace, in ana aure a tsakani ake sulhuntawa, ba a fitar da komai. Sirrinku ne, babunku da samunku, diya zamto ba wanda ya sani, ƙawaye ne, ƴan uwa ne, iyaye ne, duk ku yi wannan. Dama an ce mata da miji sai Allah, ko kamar yadda masu suka ce sai Allah. Saboda haka ki kiyaye wannan, ba a ɗaukar sirrin gidan miji a kai shi wani waje ko da gidanku ne. Sannan abu na uku shine yana da kyau.
Yara suna sautin ba su surutun can, kuma suna roƙon Allah su shiru ko su fita.
To ana magana akan a saurara, akwai masu surutu, a saurara. Abu na uku shine yana da kyau ita mace ta san cewa gidan miji gina ne wanda yake ta zo bauta Allah Maɗaukakin sarki. Dole a cikin wannan, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a tsakaninku mace da namiji aka samu auratayya, aka samu mawaddatan wa rahama, ma'ana ƙauna da tausayi. Wannan shi yake sa aure ya lastin, yake sa aure ya daɗe. Dole a samu ƙauna da kuma tausayi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Haka ya kamata ku zamto rufin asiri a gare su, su ma su zamto rufin asiri a gare ku. Sai aka ce libas ma, hikimar da ta sa aka ce libas shine kaya wanda mutum zai sa a jikinsa ya fi kusa da shi, wanda zai suturce masa sau'a ɗinsa, al'aurarsa da sauransu. Ƙarshen rufin asiri kenan a ce tufafinka. To saboda haka hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Zamantakewa aure taimakekeniya ce, taimakon juna ne. Dole in taimaka miki, ki taimaka min, in rufa miki asiri, ki rufa min asiri, sai a zauna lafiya. Wannan shi yake sa aure a zauna. Iyaye na da shekara 40, shekara 50, ba wai ba sa saba ba ne, ba wai ba sa rigima ba ne, a'a, a tsakaninsu suke yi ba tare ma da wani ya sani ba. To yana da kyau mu ɗauki wannan ɗabi'a ta iyayenmu na da. Sannan abu na kusan na ƙarshe shine shi miji yana da kyau shi ma ya zauna da matarsa bil ma'ruf, da kyautatawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. A zauna a yi zamantakewa da su da kyautatawa, kar a ma'ana ƙuntata mata, kada a cuce ta, kada a zalunce ta. Duk wani haƙƙi da Allah ya ɗora miji yayi ƙoƙari ya ga ya sauke shi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan haƙƙin namiji ne. Sannan ya ciyar da ita irin abin da ya ci, sannan ya tufatar da ita, sannan ya ilmantar da ita, ko dai ya mata da karan kansa ko ya kai ta makaranta inda za a koyar da ita. Wannan yana daga cikin haƙƙin miji. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi lafiyarta, nan ma yana wuyansa. Lafiya ɓangaren magani da waye da sauransu, duk zai mata wannan, ya dawo hannunsa baki ɗaya. Lokacin da aka ɗaura aure, limaman da aka ɗaura za su gaya wa miji, a gaya wa saƙon, a gaya miji saƙo cewa ciyarwar wannan yarinyar da ya aura ta dawo hannunsa, da tufatarwarta, da ilmantarwarta, da lafiyarta, da tarbiyyarta. Shi miji yana iya kasancewa wani lokacin baba, wani lokacin aboki, wani lokacin ƙanima, sai ya danganta da yanayin abun nan ɗin ko. To sai ya ɗauke ta a matsayin ƴarsa, a matsayin matarsa, a matsayin wani lokacin ma ƙawarsa. Haka ake son zamantakewa, ba wai ka ɗauka kai a matsayin kamar baiwa ka auro ba, inda ake a da kenan. To an samu wayewa yanzu ta musulunci da addini. Yana da kyau ya gane cewa haƙƙi ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Miji sai an tambaye shi akan gidansa da matansa da iyalansa. Mace sai an tambaye ta akan mijinta da 'ya'yan da ya haifa da abin da ya shafi dukiyarsa, duk sai an muku tambaya akan wannan. Idan kun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku, to za ku fita a wajen Allah maɗaukin sarki. Saƙo na ƙarshe shine gaba ɗayanmu, da wanda suke da aure da wanda ba su da aure da wanda za su yi aure a nan gaba, shine a sa tsoron Allah a ciki. Duk abin da za a yi shi, a yi saboda Allah, sannan kuma a ji tsoron Allah. Ka so mutum saboda Allah, sannan a zauna da al'umma saboda Allah.
Sai ga Allah ya sa albarka a cikin zamantakewa. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki wannan aure Allah ya sa albarka a ciki. Duk wani shari da musiba da abun ki Allah ya kau da shi. Wanda suka yi Allah ya zaunar da su lafiya, wanda za su yi a nan gaba Allah ya ba su nagari. Allah ka ba mu zaman lafiya da kuma dukkanin abin da yake alkhairai. Sannan dukkanin al'ummarmu masu wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi, na daga shugabannin makaranta da masu jagorantar sallah da sauransu gaba ɗaya dai a dunkule muna musu fatan alkhairi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa albarka, Allah ya zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.